Amma ka sani har yanzu, in ba a yanzu da muke magana ba, akwai ba wata doka da ta nuna cewa idan yau aka yi recovery kuɗi ga abin da za a yi da su. Har yanzu dai babu wata doka kai.
To, Idan babu wata doka, kai da kake Ina zuwa, kai da kake shugabancin ƙasa, ka san kuma Allah zai tambaye ka, sai kai abin da ya kamata ai kai.
To tara kuɗin kawai ake.
Ko? Kai akwai shashin da ya ba shugaban ƙasa, ko da constitution ƙasa ya ce sai an je an yi kotu, an yi wata doka, an yi wani menene according to law, Nigerian law. To akwai shashin da ya ba da shugaban ƙasa daman ya yi amfani da power shugabancin shi ya aiwatar da shi.
Kamar lokacin Obasanjo, in ka lura, ana iya wayan gari kawai a ji ya zartar da kaza.
Yawwa.
Kaga yana amfani da irin wannan.
To ko su Turawan America suna yi. Ka gani? To saboda haka abun da ake jin tsoro wa shugabanni, ka zo ka gama a gama ma mutum algaita, security na raka shi, yana jin daɗi, ga mata, ga jin daɗi, nishaɗi, komai dai ga shi na available. Mutum ya waye gari a gadon jahannama. Wannan abun da mu ba muna fatan su waye gado a gadon jahannama ba ne. Amma fa abun da zai faru kenan. Dan ina gaya maka, wayanda suka riƙi political appointment, wanda za su shiga aljanna a cikin su, a cikin kashi 100, in sun yi sa'a samu 5%, kashi 5 ne kawai wanda za su je yiwu su shiga aljanna. Amma kashi 95 ɗin nan babu makawa sai sun bakunci jahannama. Wannan ba makawa. Idan ma wani malami ya ce, "Is it true, abinda Albanin da yake faɗa gaskiya ne?" zai zama expert
Kullum kana maimaita wannan abu, me yasa kake da tabbataccen haka din zai iya kasance?
Ai Allah ne ya faɗa, ya hana zalunci. Annabawa tun daga Annabi Adamu har zuwa sauran annabawa, musamman irin su Ibrahim, irin su Musa, Annabi Isa, na ƙarshe ƙarshe su Annabi Muhammadu, duk fa sun zo sun yi yaƙi ne da zalunci. Ba kana ji ana cewa ai an creating human rights wanda su ne ke kare haƙƙin ɗan adam ba?
Eh.
To tun ba a haifi uwar kakan Bature ba, wallahi wallahi Allah ya riga ya faɗa a Qur'ani, ya ce a kare haƙƙin ɗan adam. Wala qad karramna bani adam. Haƙiƙa mun ɗaukaka, mun daraja ɗan adam. Ko a teku, ko a sarari, ko a tudu, mun daraja shi. Don haka kada kai ka walaƙanta shi. Shine na haƙƙoƙin shi ka bashi. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo samu mata ba a ba su gado, sannan ana danne su, ya zo ya faɗa, ya ce duk kowa da kason da Allah ya yi, ga abin da za a ba shi. Hatta masu bin addinin Masihu, mata su ma a ƙasa suna danne su, su ma suna danne su. Saboda haka duka annaba sun zo sun yi faɗa ne da zalunci. Ka gani? Number one abin da suka fara kenan, faɗa da zalunci. Saboda haka kenan shi Allah bai ce wai walaƙad karramna muslimuna ko al-muslim, a walaƙad karramna bani adam. Bani adam aka ce. Ko kana addinin Musulunci, ko kana addinin Almasihu, ko pagan ne, ko ma yana bauta wani Allah ce dai, ya daraja mutum, mutum ya ce. Saboda haka kai ma ka daraja shi. Shi sa Turawan nan suna ƙoƙarin kamantawa. Bature ba wai tsoron Allah ne, a'a. Shi yana ganin cewar idan ya zalunci ɗan adam za a iya kai shi kotu. Kuma za a iya ƙwato masa haƙƙi. To da haka ina jin sannan na biyu baya son ya bad record. Don me? Saboda in ya cuci ɗan adam za a kai shi kotu a wulaƙanta shi. Amma akasin mu mutanen Najeriya, especially masu riƙe political appointment, ko mai bin addinin Almasihu ko mai bin addinin Musulunci, mutum ya fi ci gara ma a ce an kai shi kotun ɗin, wancan kuɗaɗen da ya sata, in ya gama duk abin da za a yi, za a yi ta cin kuɗin shi. Shi in ba an akwai abin da ya fi bad record ma, shi ya yarda.
Wato kamar yadda ake nuno mutanen mu a nan Afirka ko Najeriya, tunda muna magana kan Najeriya ne, kaga an ce a kotu an tabbatar da wane ya saci kuɗi kaza da makamantansu, wa'insu ma har a ɗan sakaya su na ɗan watanni ko shekaru su fito da makamantansu. Su ɓangaren Bature su abin kunya ne a rayuwarsu kenan.
Abin kunya ne.
To amma mu saɓanin haka, ran da mutum ma zai zo gida zaka ga an yi gayya, ana ta kiɗa, ana murna da makamantansu. To that's mean kamar mu a nan ba ma jin kunyan wannan kenan.
Babu, ba maganan kunya a ciki. Kaga a nan kenan duk addinin ana yi na baka kenan.
To wannan abubuwan da muka ambata yanzu na rashin adalci da sauransu, ta ina ne suka shigo har suka shafi tattalin arzikin ƙasa?
Ah, ba corruption ba ne? Kar ka manta, a Najeriya fa coci ba nan ne ake cibiyar da ake taruwa a ibada ba? Masallaci ba nan ne cibiyar da ake taruwa, wancan masu bin addinin musulunci, wannan kuma masu bin addinin musulunci ba?
Musulunci, eh.
To a nan ma an samu corruption.
A coci da masallaci.
A coci da masallaci. To gaya min ina ne ba za a kuma an dan an samu corruption a office, ai ba abin mamaki ba ne kenan. Ka gani? Saboda haka ba tsoron Allah ne, ba kuma tunanin, ba maganan kunya, kamar yadda Bature shi bai son ya bar abin kunya. Su mutanenmu ba maganan tsoron Allah, ba maganan wai a bar abin kunya, babu. Don ma hasali idan mutum aka bashi wani mukami inda ake hada-hada, zuwa ake ana congratulation, wai ya samu gurin ci gaba, an samu gurin ci gaba, a rinka masa murna da sauransu. To kaga irin waɗannan, duk da dukan mu ƙasan ana yin haka, amma region, ɓangare ɓangare, kaga kamar ɓangaren Yarbawa da kake gani, mutane ne masu amfani da ilimi. Ba wannan nufin Yarbawa sun fi mutanen Arewa ilimi ba, amma sun fi su wayo da dabara da son ƴan uwansu. Shi mutumin Arewa bai son ɗan uwan shi.
Me yasa ake faɗan haka ne?
Eh, haka abin yake ai, saboda ƙin Allah.
To amma kuma gashi in ka lura, wa'insu ɓangarori sukan ce suna jin daɗin Arewa saboda idan baƙo ya shigo ba a nuna mishi wani kai baƙo ne, a'a, ana iya baka wuri ma. A yanzu nan misali Kaduna, Kano, Sokoto, bari ma mu ɗauki Kaduna kawai yanzu da Kano. A nan Kaduna idan ka tafi wa'insu unguwanni, za ka ɗauka kana garin Igbo ne. Haka in ka tafi Kano, akwai anguwa ma gaba ɗaya za ka iske kusan kashi 95 a anguwan nan duk Igbo ne.
Sabon Gari.
Yawwa, ka fahimta? To amma in ka tafi can guraren su kuma baka iske irin wa'innan abubuwan. Sai dai ka ga anguwan da Hausawan suke wani ƙazantaccen anguwa ce ma, ba wani da makamantansu. Amma kuma gashi yanzu ka nuna cewa nan ba sa son abin nan.
Wannan orientation ne na religion in between Muslim and Christianity. Da masu bin Musulunci da masu bin addinin Almasihu suna da orientation na addini a Northern Nigeria. Northern Nigeria.
Ana arewacin.
Ka gane? Da wuya mai bin addinin Almasihu wanda yake arewacin Najeriya baya kyaman baƙo, yana daraja baƙo. Ka fahimta? Haka kuma musulmin da ke arewaci haka ne. Wannan orientation ne na addini.
A girmama baƙo.
Shi ya yi tasiri a jikinsu. Ka fahimta? Shi yasa ai ka ga da can ba kafin 'yan siyasa da sauran wasu 'yan ta'adda su zo su gurɓata zamantakewa tsakanin musulmai da masu bin addinin Almasihu. Ka san cewar da gida ɗaya ga ɗakin wanda yake bin addinin Almasihu, ga ɗakin musulmi. Gida ɗaya ake zanne ana harkoki tare kamar yadda ka san 'yan uwan juna. To akwai wani malami ana cewa Tijjani Ƙalarawi.
Allah ya ji. Okay, yana nan shi
Tijjani yana raye, ɗan Kano ne. To Malam Tijjani Ƙalarawi, wata rana Voice of America sun hira da shi, yake cewa da a ƙasan Plateau za ka ga waɗanda ke bin addinin Almasihu nan sun kasa doya ko kayan abin nan gona haka. An san ga dama abin da kuɗin da ake saidawa. Ba su nan, suna cikin gida, sai dai mutum ya zo ya ɗauki kashin da zai ɗauka ya cusa ya sa kuɗi. Idan mai sai da kaya, in namiji ne, mace, sun fito sun ga cewar kashi kaza an ɗauka, suna buɗewa za su ga kuɗin daidai.
Kaga da ana zaman mutunci, ana zama irin na nishaɗi, zama na jin daɗi, zama na
Ai na taɓa ba da misalin wannan kasuwancin da kake faɗa, wanda yake a yanzu an zamanantar da shi, amma sai da tsaro. Me na ce maka an zamanantar da shi? Tunda akwai shaguna da zaka tafi, musamman ma ƙasashen waje, babu mai shagon, yana gida yana kwance. Ko zaka shiga, duk abin da zaka siya ka siya, ka ajiye kuɗin ka tafi. Bambanci shine wannan zamani ne ya kawo. Akwai kyamara da ke kallo, ko da mutum ya nuna ha'inci ko wani abu, kyamara za a iya zuwa duba. Amma kuma mu a Najeriya sai ya zama babu kyamarar, kuma Allah ne kaɗai, saboda akwai tsoron Allah da abin da sauransu.
Yawwa, to Shine. Da kuma son juna.
Sai ka ga mutum ya zo da motar shi ya wuce, ya ga doya kashi kaza, sai ya duba duwatsun da ke ji, sai duk duwatsu biyar ne, ya san kuɗin kaza ne, sai ya cire abin nan guda biyar ya ajiye. Kuma wani in wani ya zo wucewa ba zai kwashe wannan kuɗin da aka ajiye ba, har mai doyan ya zo ya ga an sai doyan shi, ga kuma kuɗin da makamantansu. Kaga da Najeriya akwai wannan.
Akwai. To kaga ana zamantakewa haka, ƴan uwantaka na zamantakewa haka na jin daɗi. Duka abubuwan sun zo sun lalace yanzu, gaba ɗaya ya gurɓace. To kuma abin da ya ƙara sabbaba wayannan abubuwan duka fa rashin bin tsari da maganan corruption ɗin nan, ita ta haddasa wayannan abubuwa. Na je tashan Kawo shekaran jiya in ga wani mutum, sai na ga ana sayar da ɗan wake. To ni mai son ɗan wake ne. Sai na ce ana sa na nawa nawa nawa? Aka ce daga 200. Na ce to ai ba zan iya cin wuce na 200 ba, tunda ni ba na cin abinci da yawa. Na ce a sa min to na 200. Aka sa min na 200. Ina cikin ci sai ga almajirai sun zo sun yi dandazo a nan. Sai na ce to kuɗi na 400 ne, ki sa musu na 200. Ai kalman sa musu na 200, gaba ɗaya suka zo suka afko kanta kamar za su cinye ta. Na ce a kai, ku ja baya mana, ku ja baya, inda za a sa sai ku je ku raba. Ba na abu ba ne, yunwa ne.
Ne haka ne, yunwa ce.
Ka gani? Saboda idan ka ce Tinubu ya kawo, ya yi ƙoƙari an sauke kayan abinci, kayan da ya sauka fa na abinci ne kawai, amma abubuwan da suka shafi provision, Ba su ga abin da ya canja.
Masarufi da sauransu.
Babu, a nan ba a samu sauƙi ba. Sannan kuma wancan abincin da Tinubu ya ƙoƙari ya sauka ɗin, ba kuɗin kuma saya. Kai inda da kuɗi na yawo, wannan yaran za su zo su kamar za su
Amma ai a cikin shirinmu da suka gabata ko ba wannan da muke tattaunawa, kuɗaɗen suna hannun 'yan siyasa ai.
Suna hannun su mana. Ta ba sa ba mutane.
To amma kana cewa wai Tinubu ya saki kuɗi, ya saki kuɗi. Kuma kana ce Tinubu ya saki kuɗi, ya ba 'yan siyasa kuɗi.
Ya ba.
Waye ne kamata ya saki kuɗin?
Shine ba mun faɗi yadda ake polio ba?
Eh.
Tunda su 'yan siyasa, bari in gaya ma Tinubu, bari in gaya maka, ko wanda zai je kusa da shi je ya gaya masa. Gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu ba sa ba mu kuɗaɗe. Ba su saki kuɗi yadda za mu zo mu yi walwala ba.
Kuma an ba su kuɗin.
Kuma an babba su. Saboda haka ka yi yanda hanyar polio, a yi lissafi kowane gida, kun sai surveying tun kun fita jirgin sama. Kun yi surveying gidan mutum, ko lungu yake ko yana ƙarƙashin ƙasa, kun san gidan shi, kun san kuma namban gidan shi. Saboda haka a yi hanyar haka ɗin, ai akwai masu unguwanni. A tsatsara kowane mai unguwa da mutanen shi, kowane sarki da mutanen, ko yana da masu
Kana ganin haka ɗin akwai mafita?
Akwai mana, ji mana.
Ɗazu ka gama maganar corruption fa.
A'a.
Ɗazu ɗazun nan ka gama maganar corruption.
Saurara, Shi mai anguwa aikin da zai ba kuɗi za a bashi ba. Ba sarki kuɗi za a bashi ba. Su za su tsara mutanen anguwansu a list.
To wa za su je su raba mutane?
Yawwa, za a iya kwamitin, za a iya tsara wani kwamitin. In za a sa ta hanyar zamani ne a sa account, in kuma ba ta hanyar zamani za a sa ba, to su masu kawo, masu zuwa su bada kuɗin fa su daban suke. Amma dai mai anguwa da sarki da mai unguwannin shi, su list za su yi. Kowane mai anguwa an san ga adadin mutanen gidan shi. A zo a yi layi, kowa a bashi 1 million. Ai 1 million muka ce.
Eh, ba ma yawa.
Ba wai da yawa muka ce ba. Kuma za ku iya.
Akalla dai miliyan ai zai shiga kai wata 2, 3 kana.
Ka gani?
Eh.
Masu ƙananan jari za su samu jari. Ka gani? To saboda haka za su iya, wai ba za su iya ba. Za su iya.
To su yi mana.
To su yi shine. Ka gani? Saboda mu dama dama ma ƙasashen Yarbawa da Inyamurai suna hada-hada, amma na arewa wani hada-hada ake? Duk kamfanoni an kashe su.
Da gangan kuma ko?
Da gangan mana.
Yanzu kana jin Lagos ba, wai su gwamnan Lagos ma ya yi approval, ya sa hannu cewar su za su samu, za su fita wutansu daga Najeriya, za su zama independent, su suna da wutansu, ba wai dole wutan Najeriya ba. In ka je Sharaɗa, kamfanonin da ke Sharaɗa a Kano duk sun mutu, duk an kukkulle su. Ka gani? Ɗan ƙanƙanan kamfanonin da suke aiki ba su taka kara sun karya ba. Dama da Kano muke takama, to duk an kakkarya su, saboda ai da wuta ne, da wutan lantarki ne ake iya yin abubuwa.
Yawanci ya dama tuntuni sun lura cewa in dai ana so a karya tattalin arzikin Najeriya ne, to kada a dawo da wutan lantarki. So duk abubuwan da ake yi da gangan ne.
Da gangan ne.
Lokacin Obasanjo akwai maganar Musa, marigayi Umaru Musa Yar'adua, akwai kuɗaɗen da aka ware. Ko lokacin Obasanjo ba irin maganganun da ba a yi ba. In fact, lokacin Buhari aka je aka duba aka gurin ma daji ne inda ake ta mutane da.
To bari in gaya maka, lokacin Obasanjo an cire wajen kusan $16 billion, American dollars, akan za a yi aikin lantarki. Abun ya zo ya ci tura. Aka zo kuma Jonathan lokacin shi, aka zo zamanin Buhari, shi ministan ma lantarkin ɗin ɗan can wajenmu ne, ɗan Gembu ne. Aka zo aka ce wai lokacin Fashola, first tenure kenan na Buhari, aka ce aiki ya yi nisa, wallahi ko share gurin ba a yi ba. Don ni na taɓa zuwa can wurin sau ɗaya. In ka je wurin kamar ƙasan Turai ne, akwai
Ai kusan 'yan social media ne suka fara tona asirin.
Yawwa.
Suka je suka dinga, tunda su ba su da boda. Eh, da social media ba shi da boda.
To BBC, to tsaya ka tsaya, BBC ya wato har wakilin su har can cikin wannan ƙorama, don duwatsu ne suka tashi sama.
Su ma sun je da
Tsakanin su ne za a to wannan project ɗin fa tun zamanin Sardauna aka tsara shi, amma kaga an kasa. Wala Allah ko dan arewan ne, su mutanenmu na arewan ba su da
kishi ne ko?
Kishin yi ne, saboda ai kamar yadda nake gaya maka ne, kuma matsalar Najeriya, idan wani ya zo ya yi forming wani abu, ya kamata wani ya ƙara ɗorawa.
In ma bai gama ba, to ya ƙarasa shi kuma ya ɗora nashi.
To da Umaru Musa ya zo ya ce wannan aikin yasan kogi, ya kamata ne da aka zo su Buhari su ɗora. An yi revoking ne.
Ne cewa ba zai yi ba wannan, ai bai taya ma za a yashi kogi, duk mun kalli wannan program.
To ka gani? To saboda haka dama ba wai manyan jirage ne za su zo ba. Su manyan jirage za su tsaya wajen Port Harcourt ne.
Wannan
Ƙanana ne za su zo su rinka kawo kayayyaki.
Suna shigowa da
To kuma yashewan duk shekara za a yi ta yashewa ne, continuity ne, ba wai aiki ne na rana ɗaya ba. Ka gani? To inda an yi haka, ai at least za mu samu ci gaba na tattalin arzikin ƙasa a arewa. To saboda ka ga su wayannan masu siyasan arewa, wallahi kawai su buƙatan su su yi siyasa, mutum ya hau gwamna ko ya hau waje matsayin dai da yake so ko shugaban ƙasa, ya yi abin da zai yi ta. Amma maganan gina arewa fa an riga an abin nan. Sardauna ya mutu ya bar kamfani a arewa sun fi 100, amma yanzu ba na jin akwai biyar wanda suke existing.
Allah shi kyauta.
Amin, amin.
Masu kallon mu, kun dai ji abubuwan da muka tattauna da Malam Shehu Albani, abubuwan da suka hana kawo tattalin arzikin ƙasar Najeriya, musamman ma nan yankin arewa. Mu ɗin ne dai muka hana, ba wa'insu ba ne. To addu'a ma nan shine
Kuma yanzu halin da ake ciki, jiya wata mata ta min narrating, ta ce yanzu 'yan mata sun koma zina don su ciyar da gidansu, su ciyar da kansu.
Inna lillahi wa
Zawarori su ma haka. Ta ce abin kunya, abin damuwa, hatta matan aure. Mazan to ba kuɗi, ba abubuwa ba sa tafiya.
Akramakallah, wannan ai daɗaɗɗen abu ne. Akwai wata anguwa, ina jin masu bina a TikTok sun gida na fara yin program. Sai na ga program ɗin zai kawo hayaniya, domin kada a je ana faɗan kalamai wanda Allah zai ƙara fushi da mu. Sai na ce to bari ma in daina, don ba muna kwaɗayin jama'a ba ne, a'a, muna kwaɗayin abin da za mu faɗa ya tasirantu na alkhairi.
Haka ne.
Yau don mutane sun fara bibiyan shirin, to amma kalaman da comment ɗin da ke fita bakin mutane shi yasa na janye, domin anguwa ce wanda yake duk wanda ka ganta da hijabi a unguwar, to ta je baɗala. To akwai wani yaro Nasiru wanda yake ƙoƙari da waƴansu sojoji a gurin. In sun ga mace da hijabi, saboda anguwa ne wanda ke ba na Hausawa Musulmai ba. A'a, su kansu 'yan Masu bin addinin Almasihu suna tir da musulmai da suke shigowa wannan anguwan, suna wandan yaron ya yi hira da su, suna tir da sauransu. Akwai wata ma da ta je da goyo, ta bar yaron a reception, kamar na reception ɗinmu, sai ta shigo ɗaki inda ɗakunan hotel ɗin. Haka yaron nan ya rarrafa ya rarrafa ya je. Wani bawan Allah ne wallahi mabiyin Almasihu ya ɗauki yaron nan ya kai ma matan shi. Sai da matan ta gama abin da za ta yi sannan ta fito tana neman yaro. To sun yi maganganu abin nan. To idan muka sa irin wannan programs ɗin, akwai masu cewa, a to ina ruwanka Salinga, ko kuma shi Nasirin ina ruwan shi, ai al'auranta ne dan ta bayar an yi amfani da shi, ko ina ruwanku. To kaga irin wannan kalman sai babu daɗi.
Ai ba
To shi yasa ko sai ne stopping ɗin wannan program ɗin yauwa, domin kada a je a faɗa mana an ce idan wata ku fitinata, menene kuke fasara shi da Hausa, idan fitina ta zo takan shafi wanda ya aikata to abin da yake faruwa kenan.
Da wanda
To shi yasa ma ko muka jingina wannan program ɗin, amma ina tabbatar maka abin ya wuce tunaninka.
To ba wani abu ba ne, wallahi poverty.
Shine haka ne.
Talauci ne. Kuma wallahi bari in gaya, kaga 'yan siyasan arewacin Najeriya nan, wallahi ƙarya ne, ba su da kishin 'yan mutanen su. Yarbawa da Inyamurai sun fi kishin mutanen su. Ko ka yarda da magana na ko kada Allah ya sa ma ka yarda, haka maganar take. Babu wanda zai canja wannan magana, wallahi haka take.
Amma mutum yana musunta ya je ya gani.
Haka take.
Allah shi kyauta.
Amin, amin.
Masu kallon mu, a tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaba da abubuwan da za mu riƙa kawo muku a cikin wannan shirin na Mu Tattauna. Assalamu alaikum.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like.